الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ga wata ne? 20 na musulunci, 19 ga watan Muharram, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya da nawa? 25 ko? A miladiya, watan bakwai, a watan bakwai, Julai 2024. Mun dawo da cewa da karatunmu na Muwatta Malik a wannan masallaci ne Ismail Ibrahim Masjid. Ba manta, mun kwana a ƙarshen kitabu sadaka, babu man la tajibu alaihi zakatul fitr ko? Mala dan gyara mun cajan nan. An bai za mu tashi farkon kitabu siyam. Afwan da Allah. Yawa yawa ya kawo. Za mu tashi a farkon kitabu siyam ko? Wannan za yi magana ne akan abin da ya shafi azumi. Ya ce babu ma ja'a fi ru'yatil hilal lis-sawmi wal fitr fi Ramadan. Wannan babi zai magana akan abin da ya zo cikin ru'yatil hilal, wato ganin wata, lis-sawmi dan yin azumi, wal fitr ko aje azumi. Ma'ana ganin wata dan yin azumin ko aje azumi. Don haka wato za mu bayani akan abin shafi ganin wata da kuma wurin yin azumi ko aji azumi a cikin Ramadan. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله ذكر رمضان فقال: لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاقدروا له. Zallake cewa wato ya yi magana kan azumi wata ran, sai yake cewa la tasumu, kar ku yi azumi ko al'umma musulmai, hatta tarawul hilala, sai kun ga wata. La tuftiru, kar ku aje azumi, hatta tarawu, sai kun gan shi. Fa in gumma, in aka rufe muku shi, aka lullabe shi akan ku, shine fa in gumma alaikum faqduru lahu, to kaddara masa yadda ya kai. Wannan zalla umarni ya bayar ko ya hana al'umma yin azumi har sai sun game sun ga jaririn wata. Ya ce hatta tarawul hilal, har sai kun ga jaririn wata. Haka abin da yake na wajibci shine a duba wata ɗin. Ba a cewa a tunda Ramadan ya yi ƙarshe kawai shikenan, ko kuma Sha'ban ya yi ƙarshe shikenan kawai. Haƙƙi ne ko wajibi ne a duba wata, tunda ya ce hatta tarawul hilal, sai kun ga wannan jaririn wata. Sannan wannan ba yana nuna cewa kuma sai kowa ya gan shi ba ne. Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Man faman shahida, duk cikin ku wanda ya shahida. Kun ga a nan manzala sai ce hatta tarawhu. Ru'ya nan na gani ne. A ayancin sai ce faman shahida minkum. Shahida ba gani yake nufi ba. An gane ko? Shahida nufi me? Halartan wurin ko ya zan kana wurin shaidawa, ba wai ka gani ba.
Don misali, su a nan da manzon Allah zai fassara wancan aya sai ce fala tasumu hatta tarawul mai hilala. A nan ya ce hatta tarawul shahara. Nan zaga bambancin shahar da mai hilal. Can da ya tashi wurin shahar sai ce shahida, man shahida minkum shahara. Nan da ya zo wurin hilal sai ce tarau. Kaka ashe ru'ya daban, kun gane ko? Wancan na shahada daban. Man shahida minkum shahara falyasumhu, wanda Allah ya sa yana raye kwanukan yasa sai aka ce shahara a wannan. Yau ce faman shahida minkumul hilala, sai aka ce faman shahida minkum shahara, shahar kwanukan watan. Yasa Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat. Ashhur jam'u bi jam'u shahr. Alhajju ashhurun ma'lumat. Wata nawa ake aikin haji? Wata nawa ake aikin haji? Watan 12 ne ko? Zulhijja. Isa ce alhajju ashhur, ya kira jam'i. Me yasa ce ashhur? Saboda ana fara daga ƙarshen Zulqa'da a shiga Zulhijja a shiga kuma Muharram. An samu ƙidayen kwanukan wata nawa? Watanni uku. Amma ba me ba, ba shi kanshi jaririn watan ba. Inna iddata shuhuri inda Allahi isna shahara. Kun gane? Sai ce a ƙarshe sai ce minha arba'atun hurum. Sai ce ash-shahrul haram bi shahril haram wal hurumatu qisas. Ash-shahrul haram, kwanukan watanni, ba wai jaririn watan ba yake nufi. Ash-shahrul haram, jaririn watan, wata mai alfarma yake nufi? Haka yake nufi a wannan ayan? Jaririn wata mai alfarma? A kwanukan wata mai alfarma bishaharil harami. Wannan zai nuna maka cewa ashe masu aƙida cewa wai sai sun ga wata ba san ƙur'ani ba. Ba san ƙur'ani ba. Sirrin da Allah ya tanada wa ƙur'ani ya kuɓuce musu faufau. Ina ba ta kuna ganewa. Lallai ɗayan biyu, ko dai jahilai ne fitik ba san me ƙur'ani ba, ko kuma shaiɗan na wasa da zuciyarsu. Min duk wannan ayoyin ka ɗauko ka jera ka jera, baka isa ka ce abin da Allah ke nufi jaririn wata Allah ke nufi ba. Ina fata muna ganewa. To anan wannan hadisin sai ya ce la tasumu hatta tarawul hilal, kar ku yi azumi sai kun ga me jinjirin wata. Kaga yanzu manzo Allah fasara maka wancan cewa faman shahida minkum shahara, in kana nan kwanakan watannin Allah sa kana raye, falle su mutum ya azumce shi. Nan kuma kar ku yi azumin sai in jaririn watan ya tsaya an gan shi. To anan sai ka ce to ai duk da hakan ma dai ai manzo Allah ce hatta tarauhu, hatta tarauhu, sai kun gan shi ko? To shikenan, wala tuftiru, kar ku ajiye hatta tarauhu, sai kun gan shi. Abin zai gaya maka cewa ba ana nufin kowa da kowa sai ya ga, sai aka ce fa in gumma alaikum, in an me, sai ce faqdiru lahu, ku kaddara masa. Me ya kaddara da ake nufi? Kwanakansa ku cika, shine kaddarawa, ku cika kwanukansa.
Kwanukan wata kwana nawa ne? Ko kuma in yi 29 shine asalin kwanukan. Wannan zai gaya maka cewa asalin kwanakin wata 29 ne. Ana cikawa ne kawai saboda me? Larura. Larura ke sa a cika wata ya zama mai 30. Ba asalin kwanan shi 30 ba ne. Asalin kwanan shi nawa ne? Ashe rashin ganin watan ba yana nuna watan bai, domin manzala ce fa in gumma, in aka rufe muku shi, aka rufe, haka manzala ce, bai ce idan bai tsaya ba. Ashe asalin kwanan wata kwana ne? 29. Amma lokacin da watan ya zo wani dalili ya zan an rufe muku shi ba ku iya gani ba, sai ku ce bari ku cika ya zama 30. Wannan zai nuna maka cewa shi lallai kawai idan masu ganin wata suka tabbatar da sun ga wata bisa shaidu da sauransu, to azumi ya lazimce ku. Idan suka gani kuma aje azumi ya lazimce ku. Wannan shine ƙa'ida ta addini. Amma ka ji mutum na ta faɗa wai shi sai ya gani, shi sai ya gani, in bai gani ba shi ba zai ɗauka ba, in bai gani ba shi ba zai aje ba. To idan kana neman tuntirin jahili, in ka same shi ka sha fatiha ka tashi kawai ka dawo gida, kar ka damu, ka samu mai abin da kake nema. Ina fata muna ganewa, ka samu abin da kake nema. Allah ka samu dace. Hadisin mu na gaba ya ce haddasa wa haddathani an Malik an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar an Rasulullah qala ash-shahru 29. Kun ji ko? Shi watan nan kwanuka, shi sa ash-shahru ba jaririn wata, mene? Kwanukan watan 29, kwana nawa? 29 ne. Ash-shahru mubtada, 29 khabar mubtada. Kun gane? Kwanukan watan nan 29 ne. Don haka fala tasumu hatta tarawul hilal, kar ku yi azumi sai kun ga jaririn watan, wala tuftiru hatta tarawhu, kar ku aji azumi sai kun gan shi. Sai ce fa in gumma, in an rufe akan ku, alaikum faqduru lahu, kaddara masa. Amma asalin kwanukan nawa? 29 yau. Wa hadathani an Malik an Sawr bin Zaid ad-Daili ana Abdullah bin Abbas anna sallam ذكر رمضان فقال لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروا فإن غم عليكم فأكملوا العدد، يعني العدة كنكو 30. Wannan sharhi ne dai kan hadisan baya dai ko? In an rufe muku wannan watan ku cika adadi, shine idda, kwanaka ya zama mai 30, kwanawa 30. Wa hadisin an Malik annahu balaga wa anna hilal ru'ya fi zaman Usman bin Affan bi ashi. An ga wato a zamanin Umar abin Usman, Allah ya kara masa yadda, shi cewa Malik ya ce a zamanin Umar, a Umar yake Uthman bin Affan kenan ko, a zamaninsa an ga wata bi ashi da yammaci, mana awoyin yamma, kama a ce da la'asar. Kun gane? Kamar da la'asar misali, an riga yamma ta fara shigowa, sai a ga wata. Aka zo aka ba shi labarin cewa an ga wata, yana khalifa ko? Yasa aka ce zamaninsa, ai zamanin khalifancinsa kenan, ba wai zamanin yana raye ba kawai kenan. In an ce zamanin yana raye, kaga kila lokaci akwai manzon Allah kenan a tare da shi. Amma aka ce fi zamanin Umar, fi zamanin Usman, fi zamanin Abubakar, fi zamanin Ali, ana fi lokacin da suke mai shugabanci, shi yake magana. Da aka zo aka ba shi labari, falan mifdir Usman hatta amsa.
Sai ya kama bakin shi, bai ƙara cin abinci ba har sai da aka kai yamma, wa ghabati shams, rana ta faɗi. Shi sanda labari ya iso maka cewa an ga wata ko da rana ne, to ka ƙara cin abinci kuma. Inda labari zai zo maka ka sa launin abinci a baki, sai ya ce kai jiya fa an ga wata, to sai ka zubar kawai. In ka haɗiye, in ka haɗiye, ka fara. Kana haɗewa ka janyo makanka. So aka abu na bakin kana ɗan tauna za ka haɗe, kai jiya fa an ga wata mutumi na pop, sai ka fitar da shi, shikenan ka tsira. Sauran da ka ci ka ci bulus. Kuna ganewa? Amma da zaran ka haɗiye, to yanzu da gangan ka ci abinci da me? Da Ramadan. Kuna ganewa? To hukuncin azumin da a ga wata bai labari bai zo sai da rana ko da yamma, idan an riƙe baki har zuwa faɗuwar rana, shi wannan azumin za a rama shi ba. Ina fata an gane, za a rama shi. Jama'a kun gane wannan da kyau? Za a rama wannan azumin. To amma ga wanda shi kuma ya ci da gangan bayan an ba shi labarin an ga wata jiya, sai ya ci gaba da ci, ai dukansu ba azumin yinin suka yi ba. Kamar shi wani tun da ya ci gaba da ci da gangan, yanzu yana sane ya ci abinci da alfarmar Ramadan, to kafara ta hau kan shi don ya yi ganganci. Ina fata kuna ganewa. Akwai malamai da suke da karatun cewa wai idan mutum ya ci abinci da Ramadan da gangan bai da ba kafara ba ne, ramawa zai yi. Wai ramawa zai yi. Duk mutumin da ya ci abinci da gangan da Ramadan, wai ba kafara ba ne.
Shi ne bai da hankali wannan, menene menene. Kuma da ka zo ka yi nazari, sai ga abin da ya faɗan nan, wallahi yanzu a shi ita ce maslaha ɗin, ita ce maslaha. Allah ya saka mashi alkhairi. Mu muna gane karatun. A ci gaba malam, muna ganewa. Eh, muna ganewa. A ci gaba malam. Su ma wallahi tallahi na san da yawa suna ganewa, amma kun san abin da yake faruwa? Wallahi kiyayya ce, wallahi kiyayya ce. Ma wallahi wallahi da yawa suna ganewa. Kun san wancan ce suna ganewa? Ku lura da kyau, ku rinka bin karatun kowanne, sai an gama zagin shi akan wata fatawa da ya bayar ko wani fahimta da ya kawo, sai kuma a za daga me, sai a da kuma a lallaba a yi ta ƙoƙarin yin shi a kai kai kuma ba za a ce wai an fahimci abin da ya faɗa, sai kuma a ci gaba da abin da ya. To kaga ana ganewa ko ba ganewa? Amma ba za a ce shi mu muna ganewa, mu muna ganewa. Ma duk da haka muna ɗaukan duk malaman nan meye malamanmu ne. Kun gane magana? Kan mu raina su. Amma kar ka yadda su sa maka ƙin wani mutum, kar ka yadda su sa maka ƙin wani. Malama mahaukaci ne, ai bai san abin da yake ba, ai kaza kaza. Ka ji shi malami ne, ba za ka rena shi, ƙyale shi haka. Kana nan za ga wanda yake kira mahaukaci, za ga ya zo yana magana shi wata rana kuma. Allah ka sa mu dace. Shi yasa in ka ga ana wahala cikin addini, ina mai sa muku wallahi ba musulunci ba ne. Duk abin da za a yi ku samu sauƙi, musulunci ya ba ku dama ku yi ku samu sauƙi. Yanzu a farko musulunci bai haramta maka cin mushe ba, ma mai ce maka? Yanzu ba demokradiyya muke yi ba? Ko ba demokradiyya muke ba? Wa ya halatta mana mai demokradiyya? Musuluncin ne har yanzu bisa me? Larura. Ko ba shi ba ne? Bisa larura, mu yi demokradiyya bisa larura. To dan haka musulunci zai baka nawa kai wani tsari wanda ba asali na addini ba ne, ka shigar da wani tsari wanda ba asali na addini ba ne, sai kuma cikin addinin ka ce ba zai baka sauƙi da za ka yi cikin addini ba, kuma a cikin addinin ba zai baka sauƙi ba, kuma cikin addinin sai kai ta wahala. Ka zo ka kama azumi tun daga safe sai ka ƙarfe 9 kafin ka sha ruwa, saboda kai ga sarkin mahaukata na ƙasa. Sai ka ƙarfe 9 kafin ka sha ruwa, wai kai kana ibada. In magana ka ce Allah ce sun ma'atin musayama ilallai. Allah ka sa mu gane. Saboda wannan shine abin da mu muke kai. Muna fata Allah ya ba mu ikon fahimta mai kyau, Allah ya ba mu ikon ganewa. Saboda duk wanda zai ta kawo maka soke-soke na wani malami, ka ƙyale su kawai. Kai dai ka bi ka gane ina gaskiya take. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Mu kullum abin da muke ma Allah addu'a kenan. Ba wai dan wai bakin malam wani ko bakin malam wani ba, ina gaskiya take mu gane ta kawai mu bi ta. Mu kullum addu'a mu kenan, kullum addu'a mu kenan. Amma ka ce kana da wani malamin da in ba shi ya faɗa ba ƙarya ne, ka shiga matsala. Yanzu malaman yanzu ma ana amince musu 100% ne? Ko gane ba? Ba amince musu 100, sai dai in ya faɗa za ka yadda a matsayin ka na ɗalibi. Amma idan reality ya zo ya ƙaryata abin fa, sai ka shiga da bin shi. Idan kuma ya faɗa da baka yadda ba, sai reality zai tabbatar, ya za ka yi? Dole ka bi shi. Yasa ku rinka bin karatun kowanne ku ga wanne ne a cikin malaman nan reality ke tabbatar da karatunsa. Wannan na ba ku assignment ne ba. Ku rinka bin karatun kowanne malami, kar ku fasa. Amma wanne ne reality ke tabbatar da karatunsa? Wanne ne cikin su reality ke tabbatar da karatunsa? Sai an gama suka an sai kuma a zuwa tabbatar zamani zai ya nuna karatun haka yake. Zamani ko zai nuna maka cewa karatun haka yake ashe.
Su sun yi kuskuren lissafi ne. Sai na ce muku mu muna ganewa. Allah ya ƙara ganar da mu. Ina ga sai mu kwana nan ko? Sai mu tashi babu ma ja a fi siyamin lazi yasbu junuba. Allah ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya maladan sa, kurakurai Allah ya gafarta mana. Allah muke roƙo tsarin tsarewarsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.